Wannan kuma yana maganan cewa haɗa neman ilimi da kuma neman rayuwa. To ya za a yi ƙoƙari a haɗa su?
To ai dole za ka haɗa su don ba makawa.
Na.
Duk mutum an neme shi da ya zama malami.
Na.
Gwargwadon abin da yake gabansa.
Na.
Ko da kurum ilimi na sallah da azumi da zakka da hajji ma ya wajaba a kan shi.
Na.
Ko ma in zai yi aure, ya kai aure, dole ya san babin nan na nikah, na aure, ya san hukunce hukuncensa.
Na.
To saboda haka idan wato mutum ya kai inda yake ya nemi neman ilimi, dole ya yi ƙoƙari ya daidaita tsakanin neman ilimin shi da kuma neman abincin shi.
Na. Na.
Wannan zamani ba bambanci tsakanin da sauran zamanai.
Na.
Zamunan da suka wuce ma duka haka ake yi.
Na.
Lokacin da annabi ya bar duniya ma akwai 'yan kasuwa a ciki, akwai ma'aikata waɗanda suna wa gwamnati aiki, ana ba su taimako daga baitul mali.
Na. Na.
Akwai kuma manoma waɗanda gonakinsu sun tsare su suna abin nan, amma duk da haka wannan bai hana su gudanar da abin da ya wajaba kansu na addini ba.
Na.
Saboda haka ana iya haɗa tsakanin neman ilimi da kuma neman abinci.
Na.
Ko ma a wannan zamani ma mutum zai iya yi.
Na.
Sai dai mutum misali kana aikin gwamnati, kace kai minista ne, to kai ne ka naɗa kanka.
Na.
Na minista, ai ba za ka yi noma ba. To me za ce? Ba za ka yi kasuwanci ba. Me don me? Kana samun kyauta.
Na.
To a nan sai a ce akwai wani abu a cikin addini ana ce masa adalci.
Na.
Wato za ka karɓa gwargwadon abin da kana daidai da aikinka.
Na.
Za a baka gwargwadon abin da kake gabatarwa jama'a.
Na.
Ko ba haka ba?
Na.
To ana baka, ba haram ba ne.
Na.
Karɓi albashinka.
Na.
Amma fa in ka karɓi albashi kuma abin da ya tsaya akan buƙatarka da iyalanka ɗin naka ne.
Na.
To abin da ya saura fa za ka taimaka, za ka yi taimako da shi cikin tarayya.
Na. Na.
Ko an gane abin da nake nufi?
Na.
Yawwa. To kai kuma wanda baka aikin gwamnati, ba wai ka zauna kana bara, ka je waɗannan su baka ko kar su baka, waɗannan su, to ai kai kuma za ka yi wani aiki tunda Allah ya baka ƙarfi, kana da lafiya.
Na.
Lafiya ita ce ginshiƙi.
Na.
Kana da lafiya.
Na.
Lafiyar jiki.
Na.
Kana da kuma hanyar kawala, ka je ka samu wani abu, wata hanyar kasuwanci ko ta hanyar noma, to ai za ka yi ƙoƙari ka ciyar da kanka.
Na.
In kuma ƙarfinka bai wuce mace ɗaya ba, to ai mace ɗaya ne za ka aura.
Na.
In kuma ƙarfinka bai kai mace ba, akwai abin da annabi ya gaya maka, to ka yi azumi.
Na.
Ko ba haka ba?
Na.
To in kuma ƙarfinka ya kai biyu, ba hana ka ba. Har guda huɗu ma duk ba a hana maka ba.
Na.
In je kana da abin nan.
Na.
To amma duk da haka ka tashi tsaye ka yi aiki ka amfani kanka, ba wai ka zauna kallan alan nasi ba.
Na.
Za ka zauna ka ce, "A, mutane sai sun yi mini ko sai sun bani." Wannan babu shi a cikin sha'anin musulunci.
Na.
Saboda haka zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kana bara ka san hukuncin shari'a yana wajenka, ba za ka yi bara ba.
Na.
Sai dai in ka cancanci bara. Domin lokacin da kai lafiyayye, kana da hanyar neman aiki, ka je kana bara, ka shiga cikin gonar matalauta waɗanda ba su da komai, ko ba haka ba?
Na.
To ka zalunce su.
Na.
Ba a taƙaice dai, in muna so mu gyara halin mu kam, za mu shiga wani jeji wanda kowa ba zai kuɓuta ba.
Na.
Malamin ne, alƙali ne,
Na.
da sarki ne, da duk kowa ba zai fita ba.
Na.
Sai na Abubakar aka yi mishi mubaya. An bi shi fa, duk duniyar musulmi ta bi shi, shine shugaba. Da gari ya waye sai ya ɗauki wato abinsa, ya ɗauki abin nan, ya ce ake cewa mudunsa da ko abin nan, ya ɗauki dai kayansa na zuwa kasuwa.
Na.
Ya kira bawansa ya ce mu tafi kasuwa. A'a, sai na Umar ya ce, ina za ka tafi? Ya ce, a, zan je kasuwa mana, ina daga ina zan ci? Sai ya ce masa, ya za ka yi haka? Ga baitul mali na. Ya ce, nawa ne.
Allahu akbar.
Ai baitul mali na mutane, na musulmi duka. Ya zan bar aiki na in zo in zauna yi muku aikin ku kuma da wannan ba zai yiwu ba. Ya ce ba za ka, za mu baka a cikinsa. Ya ce to ka shawarci sauran in sun yarda. Aka shawarci sahabai, an yarda.
Allahu akbar.
A ware ma sayyidina Abubakar wani abu daga cikin baitul mali. Da kuɗin da aka ce na musulunci ne, ba rabon mayaka ko abun nan ba ne ba. To sai a bashi ɗan kaɗan a ciki abin da zai ci zai sha.
Na.
Sannan ya bar kasuwanci ɗin.
Na.
Idan ba haka ba shi khalifa zai je kasuwa kamar kowa.
Na.
To ka gani tunanin waɗancan mutane da namu daban-daban ne.
Allahu akbar. Na.
Namu dama In an naɗa ka da wani makami na matsayi na sarauta, to wannan matsayi ya lamince maka komai, sai dai in ka tuna gobe bayansa me zai faru.
Allahu
Ka je ka sadu da Allah, to wannan shine abin da zai dame ka.
Allahu akbar.
Allah zai kiyaye mu.
Amin ya Rabbi.
Bismillah.